Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 4 ga watan Janairu shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Jumada Sani, hijira na da shekara 1445. Mu soma labaran namu da fadar shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, inda shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa ta CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci taron majalisar ministoci a yau. Za mu zo muku da ƙarin bayani a cikin shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu. Daga nata waje, ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta jagoranci bikin karɓar sabbin kalasoshi da bankin BEA ta gina a makarantar Losa Gungu. Wannan taimako da ya umshi kalasoshi biyu da biro biyu da makewaya biyu na kuɗi kimanin miliyan 100 na sefa da wannan bankin ta BEA ta ba da ba shi ba ne karo na farko, in ji shugaban bankin ta BEA, Madan Ango Nana Aisa, wadda ta yi jawabi kafin ta miƙa waɗannan makullai a hannun minista, inda ta ce sun yi hakan ne, sun yi wannan taimakon ne domin kyautatawa a fannin ba da ilimi, musamman ma bunƙasa ilimin ɗiya mata a makarantu. Minista Dr. Elizabeth ta yi godiya da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, da wannan taimako da aka samu da zai ƙarfafa ci gaban ilimin boko a nan Nijar. Daga nashi ɓangare, magajin gari na kominikin ya yi bayani akan wannan ƙoƙarin da bankin BEA ta yi. Ita ma shugaban makarantar ta Losa Gungu ta yi godiya sosai da wannan taimako, kuma ta ce wannan sabbin kalasoshin za su taimaka ma 'yan makaranta don su walala sosai. Mu shaida muku cewa an samu halartar gwamnan jihar Yamai Asman Abdu Haruna a wannan sabga. Ministan albarkatun noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya jagoranci a yau bikin zagayowar ranar manoma ta 13. Ga Nana Zainabu da ƙarin bayani.
Daga cikin tsarin hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa na ceto da ƙasar Nijar, a yau abin alfahari ne ga al'ummar ƙasa biyo bayan wannan tsari na sayarwa al'umma shinkafar mu ta gida Nijar, cewa da Riz du Niger, a farashi mai rahusa. Tsari ne mai mahimmanci da ƙungiyar FULCORI ta shirya a albarkacin zagayowar ranar da aka keɓe domin ci gaban noma karo na 13, wanda aka yi mishi taken mu ƙarfafa dangantakar mu tsakaninmu manoma da masu amfani, ma'ana masu saye ko masu saye domin iyali. A wannan lokaci da ƙasar mu Nijar ke ciki, wannan zai ba da damar wadatar da cimaka ga al'umma domin kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar Nijar, ɗaya daga cikin gurin da hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa suke fata. Sanin kowa ne cimakar shinkafa ita ce cimaka ta uku da aka fi mai da hankali a wajen nomawa a ƙasar mu Nijar. Sannan shinkafa na ɗaya daga cikin cimakar da al'ummar mu suka fi amfani da ita. A sabili da haka ne ministan noma da kiwo ya lissahi a albarkacin wannan rana ta manoma ya fi mai da hankali akan cimakar shinkafar mu ta Nijar. Ya ce mu duba mu gani irin halin da al'ummar ƙasar mu suka shiga a saboda wani yanayi da ƙasar Nijar ɗin ta shiga a 'yan shekarun baya-bayan nan. Minista ya ce Majalisar Ceton Ƙasa ta hango muhimmancin bunƙasa noma, musamman ma noman shinkafa wanda al'umma suka fi amfani da ita, don kawo ƙarshen dogaro da wani ko wata. Za mu ci gashin kanmu da kanmu a nan gaba. Za mu mai da hankali sosai a wajen bunƙasa sha'anin noma. Ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya ƙaddamar da sayar da shinkafa a farashi mai rahusa, wato shinkafar mu ta Nijar, Riz du Niger, wanda Aka rage farashin sosai don ganin cewa al'umma sun wadata da cimaka ba tare da shiga wani halin ƙaƙanikayi ba. Sannan minista ya yi kashedi inda ya ce ita dai wannan shinkafa kada a kuskura a wuce sayar da ita daga buhu ɗaya zuwa buhu biyu, saboda yanayi na wasu sukan sayi domin su kai kasuwa su sayar.
'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmawarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa wadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya girka domin tallafa ma sojawanmu da kuma sauran al'ummar Nijar. Ko a yau ma Madam Buraraki, shugabar gidauniyar, ta karɓi wasu gudunmawa daga hannun wasu 'yan ƙasar kamar haka.
Copri shine ƙungiyar manoman Nijar. To wannan dai shine ana ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. To shine manoman shinkafar Nijar su kuma sun ka ce za su kawo nasu gudunma. Nasu gudunma kuma sun kawo shi yau, sun kai saku 600 da wasu wani abu sama. Don ku bancin wannan kuma, in an ka ɗauke shi kaman jimilla, kaman kuɗi, ya kai miliyon 7, miliyon 8 da jika da dubu 180 da wani abu, tunda Hausan nan na wasa a hankali. To shine su kuma sun ka ce za su sa hannunsu cikin wannan jari na gwamnati.
A jihar Diffa kuwa an kaddamar da bikin kokowar kawar da ciwon makabtaka a nan babban asibitin na garin Difa. Abdurrahman Bukari tare da Haruna Sanda sun aiko mana da wannan rahoton.
Shi dai wannan aikin na kula da ƙoshin lafiyar idanu da aka kaddamar a wannan safiya ta yau a nan babban asibitin garin Difa na da nasaba ne da zancen kokowar kawar da ciwon makabtaka a cikin wannan ƙasa tamu.
Mutum 1000 ne ya kamata a ma aiki tsakanin jihar Damagaram da jihar Difa. Deja jihar Damagaram mun je Damagaram Takaya, mun je Tano, mun mutum 600 aiki can. Yanzu mutum 400 suka yi kingi, su ne za mu ma aiki nan ga. Burin mu shine mu samu a ce duk mutane wanda ke da matsalar idanu sun hito an diba idanunsu, a ba su magani kuma a ba su tallahi na a ce an ciwo kan matsalolin idanu. Yaƙi da makamta shine a babban burinmu. Yanzu tsarin da mun kai shine mu ga mutanen da sun ka zaka, mu bincika cikin su waɗanda adda yana, mu kai su can tiyati a zo a yi musu aiki. Kuma aikin kyauta ne ake nan gai, maganin kyauta ake badawa. Wannan matsala ta yana kamar ana iya cewa ta zama ruwan dare gama duniya, tunda ita yanar idanu kashi-kashi take. Mai kashi 99 za a cewa hamma da biyar yawancin ta duka tsuha ne. Duk wanda Allah ya raga ma ya ba shi tsawon lokaci zai yi yana ga idanun shi, kuma za ta kai inda za a ɗiba za a aiki.
Gwamnan jihar Difa, General de Brigade Ibrahim Bagadoma, da ya halarci gurin wannan aiki, ya kawo godiya ta musamman zuwa ga duka jami'an kiwon lafiya da ke tafiyar da wannan aiki.
Muna musu matuƙar godiya da sunan gwamnati, da sunan shugaban ƙasa, da kuma sunan mutanenmu na jihar Difa. Muna fatan wannan aiki da suka zo yi za a ci gaba da yin shi saboda buƙata tana da yawa. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama da kuka bani idan in ƙara tunar da ma Ministère de la Santé cewa fa har yanzu muna nan kan bakanmu cewa muna jira a aiko mana mutane, don muna da buƙatar likitoci, muna buƙatar infirmier.
Mu bayyana muku da cewa shi dai wannan aiki a ƙarshe zai ba ɗimbin jama'a damar gani a nan gaba.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda a jiya ne aka yi bikin tarban 'yan kokowa jihar Damagaram da suka halarci kokowa gargajiya ta jihar Agadas karo na 44. Gwamnan jihar Damagaram tare da tawagarsa ne suka tarbi wannan 'yan kokowa. Abdurrahman Ma'azu tare da Usmail Usman sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
A tsawon kilomita 15 ne daga arewacin birnin Damagaram, hanyar nan mai zuwa garin Tanut, suka samu gagarumin taryo daga magabata na fuskar jihar Damagaram. A tsawon gaba gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, wanda suka tari wannan tawaga ta jihar Damagaram da ta halarci wannan babban kwamfala ta neman takobi karo na 44 da ta gudana a nan birnin Agadas. Da iso wasu birnin Damagaram, tawagar ta kasance a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram, inda a nan aka gudanar da Shagulgula na alƙarya daban-daban. Da a farko an saurari jawabi na shugaban tawaga na jihar Damagaram, préfet na département ta Damagaram ta 1, Adamu Bawa, inda ya bayyana ma gwamnan jihar Damagaram irin rawar da jihar Damagaram ta taka a wannan kwambala ta takobi karo na 44 wadda ta gudana a jihar Agadas. Daga nashi waje, gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, ya nuna jin daɗin shi ganin irin rawar da jihar Damagaram ta taka.
Muna muku matuƙar godiya kuma muna ƙara muku ƙarfin gwiwa. Shugabanku wanda ya ɗauki nauyin wannan tawaga da presidentin league da mambobi na league da waɗanda suke koya muku technique, cewa da wanda suke muku horo, da duka waɗanda suka kama, wanda suka ba da kuɗi da taimako da addu'a, muna ma kowa godiya. Lalle jama'a, takobi muka shirya mu samu. To amma abin da Allah ya ba mu kenan, sai mu mashi godiya.
Daga nashi waje, mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru shi ma ya nuna jin daɗin shi na cewa babu shakka irin kama da aka yi jihar Damagaram, wannan rawa da ta taka na zaman a matsayi na uku a classement na jiha da jiha, wanda kuma ya ce ma 'yan kokowa a ci gaba da aiki, kowa al'ummar jihar Damagaram kowa ya kama bisa kan wannan tahiya ta kokowa gargajiya.
To, abin da za mu ce, sai mu ce alhamdulillah. Don aka diba a da baya muke, daga na ƙarshe ina jin sai mu. To yau Allah ya sa mun koma na uku. Kuma ina tabbata muku yadda gwamna ya tsaya da sauran waɗannan shugabanninmu, abin ba na wasa ba ne. Sun ba da kansu, sun sa niyya, kuma muna ƙarawa jama'a godiya addu'a da suka taya mu da ita. Don an yi addu'a, kuma malamai ma da kuke tare da su sun yi addu'a. Allah ya saka da alheri.
An kawo ƙarshen wannan shagulgulan ne da kaɗe-kaɗe da raye-raye na 'yan kokowa, wanda kuma aka yi fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko da kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
An gabatar ma hukumomin Magarya wani gungu na masu safarar miyagun ƙwayoyi da sauransu. Hadiza Yakuba tare da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton.
Wannan shine a karo na biyu da aka gabatar ma hukumomi na departamentin Magarya kayayyakin da aka cafke a lokacin wani sumame da aka yi a yankin Ɗan Ciyau da Tsatsunburum, a cewar chef de poste na Tinkim, Khalifa Kallamu, bayan wani labari da suka samu na wasu mutane da ke dire-dire da sace-sace da dai sauransu. A binciken da suka yi, sun samu sun sa hannu akan mutane guda biyar, dukkansu haifaffun ƙasa ne, wato 'yan Nijar ne, da moto guda huɗu, da ɗarmi 15 na tabar wiwi, da kuɗi na ganye na dola 100 har guda 55, da salula guda huɗu, da naira 'yar dubu-dubu guda huɗu, ita ma ta ganye ce, da tsabar kuɗi naira 360,000, sannan da wasu kayayyaki daban-daban. Muhammadu Tayyabu, darakta na 'yan sanda na departamentin Magarya, ya bayyana dalla-dalla gungun wa'innan mutane, irin mugun aikin da suke yi.
Kamar gungu uku. Gungu na farko aikin su sata ne da makamai, suna yin safara ƙwaya. Gungu na uku harkar faux billets suke.
Daga nashi waje, préfet na departamentin Magarya, Lampo Muhammadu, da sunan magabata na ƙasa, a sahun gaba shugaban wato CNSP, bugu da ƙari shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kai gaisuwarsu da kuma godiyarsu zuwa ga jami'an tsaro na wannan yanki na Magarya da ma na sauran ƙasa gabaki ɗaya, wanda daga bisani ya yi amfani da wannan dama inda ya kira zuwa ga al'umma.
Mun ga jajircewa 'yan sanda da suka yi bisa kan kamo irin wannan mutane. Gaisuwa ta zuwa ga 'yan sanda. Gaisuwan ta shugaban ƙasa Général Brigade Abdurrahman Tchiani kuma Prime Minister, ina musu godiya da wannan aiki da suka yi. Shine ke nuna cewa 'yan sandan Niger gaba ɗaya kuma 'yan sandan Magarya ba su nan kwana. Sahe da maraice suna bi sau da ƙafa don su ga cewa an kau da irin wannan miyagun ayyuka.
Daga nashi waje, wato procureur na departamentin Magarya, Alhaji Yahaya Tsalha, kiraye zuwa ga al'umma na su kawo tasu gudunmuwa zuwa ga jami'an tsaro Ta hanyar ba da labari da kowane lokaci don cafke duk wasu mugayen mutane da ke cikin irin waɗannan ayyuka daban-daban.
Har ila yau dai a jihar Damagaram kin an gudanar da wani zaman taro a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Kanal Isufu Labo akan wani kwamiti mai magana a sha'anin ilimi. Hawwa Ali ta aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
A ɗakin shawara na ma'aikatar gwamnan jihar Damagaram ne aka gudanar da wannan zama da ya haɗa wato dukkan masu haɗa aji na huskar ilimi a huskar jihar Damagaram, musamman ma kuma da ƙungiya ta iyayen yara da 'yan kojes da wato 'yan kwadago da wakilin mai martaba Sultan na Damagaram. Aka yi wani zama na musamman domin tattaunawa bisa kan abin da ya shahi ci gaban ilimi a wannan jiha ta Damagaram, inda aka ba da dama zuwa ga wato darakta na jiha na huskar ilimi na firamare da kuma na sakandare da wakili na jami'a da wakili na NSP da dai sauran wato makarantu na wannan jiha ta Damagaram. Ɗaya bayan ɗaya kowanne daga cikinsu ya yi raskwana bisa kan abin da ya shahi maganar ilimi a tsawon wannan watanni 3 da aka shiga makaranta, kana kuma da irin matsalolin da aka fuskanta da irin hanyoyin da za a bi domin magance wannan matsala. Bayan haka an ba da dama zuwa ga lokacin mahalarta wannan taro, musamman ma wakilai, inda ɗaya bayan ɗaya kowanne ya yi raskwana bisa kan wato wannan magana ta ilimi a fuskar jihar Damagaram da kuma irin matsalolin da ake fuskanta da hanyoyin da za a bi a magance su. Hakan ya ba da dama ga gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya ce da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ya kai safifiyar godiya shi zuwa ga wannan kwamiti tare da yin kira na a riƙa zama a kowane lokaci domin tantancewa, musamman ma bisa kan abin da ya shahi maganar ilimi, in akwai matsala tun daga mushina har zuwa ɗalibai, wajen abin da ya shahi ta da mushina da dai sauransu. Duk in akwai wata matsala ya to a yi zama na musamman a tattauna domin a samu bakin zaren. Ya ce shi har kullum ƙofar shi a buɗe take domin tattaunawa bisan kowace matsala. Kahin yake kira na kowa da kowa ya saka hannun shi kamar yadda aka yi a shekarar da ta gabata jihar Damagaram ta samu matsayi wato na musamman. Tohuwa ya ce yanzu ma a ƙara ɗar mai tsatso don a samu a cimma gaci a wuce sakamako na bara, inda insha Allahu wa'innan mahalarta taron kowanne daga cikinsu ya yi alkawali na kawo tashi gudunmuwa. Mu bayyana muku da cewar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya ce insha Allahu za a sake makamancin wannan zamanin da wata 2 idan Allah kai mu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, musamman ma Nana Zainabu Ahmadu da ta shirya mini, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, masu salam.